رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، الذي أسسته بمعاصي سلم الكريم يا ولي مولا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل في المواطن التي يستحب فيها الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم.
A cikin wannan babin fasali na farko ma'anar salati ne, fasali na biyu hukumar salati ne, yaya hukuncin salati yake. Duk mun ji yadda malamai suka yi ta gwarin ilimi, alabama albarkacinsu. Mun ji yadda Imamu na Shafi'i ya faɗi matsayarsa, kuma mun ji yadda alƙali ita zara alƙalami yana ta muzurai da alƙalami yana ta magana akan Imamu Shafi'i. To amma kuma abin mamaki yanzu kuma zai ta kawo hadisan da shi Imamu Shafi'i ya dogara da su. Amma abin da yake faruwa shine shi Imamu Shafi'i cewa babu sallah, su kuma hadisan tawili ya kamata a yi musu. Wannan kawai shine kowanne yana kan matsayinsa. Shi Imamu Shafi'i na ganin a yi sallah ba salatin manzon Allah, to wace irin sallah ce wannan? Bayan shine silar ka, shi ya nuna maka Allah. Ai an fahimta. Su kuma suna ganin to ai salatin manzon Allah shine ruwan shan mu. Idan mutum yanzu bai yi sallah, bai yi salati a cikin sallah ba, za a ce ba shi da sallah ba. Wannan kawai shine. Allah ba mu albarkacin su gaba ɗaya. Kowanne yana kan hujja tasa wacce take karɓaɓɓiya ce. Eh, Allah ba mu albarkacin su. Na'am.
فصل.
Yanzu za mu fasali na uku.
في المواطن التي يستحب فيها الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم.
A wurare da ake so a yi salati ga manzon Allah. Wurare, akwai wurare keɓantattu da ake so a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna ji, idan ana maganar salatin manzon Allah, wato kamar mukulli aka ba kowa na duniya da lahira. Ana ji malamai, salatin manzon Allah in ana magana su to kamar mukullin duniya da lahira aka baka. Kai ruwanka ya rage kai amfani da shi, ruwanka ya rage ka kai amfani da shi. Shi dai salatin nan menene salatin nan? Yi wa kai. Eh, yi wa kai. Wa yuraggabu.
ويرغب من ذلك.
Ana kwaɗayi a cikin canan ka salati ga manzon Allah.
في تشهد الصلاة كما قدمناه.
Eh, a cikin tahiyar sallah ta biyu kamar yadda muka gabatar. Abin da ya Imamu Shafi'in ya ce, su ma sun ce a yi. Shi ya ce a yi, su ma sun ce a yi. Kawai inda suka saba, shi ya ce ba sallah, su sun ce da sallah.
وذلك بعد التشهد.
To wannan bayan tahiyya ta biyu kenan.
وقبل الدعاء.
Kafin a yi addu'a sai a yi, saboda tahiyya ta biyu tana ɗaukar salati, tana ɗaukar yabo ga Allah. Ai kuna ji ko? Kamar yadda duk muka karanta a littattafan fiqihu, za ka ƙara bayan ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai wa ashhadu anna allazi ja'a bihi muhammadun haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna an-nara haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha inna Allaha yab'asu man fil quburi. To daga nan kuma sai ka shiga kirari ga Allah. Alhamdulillahi allazi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd, Allahu akbar mimma nakhafu naza. Sai ka shiga salati, sai ka shiga salati. Na'am, in kai salatin kuma sai kuma ka sake addu'a, sai ka sake salati. Shi sa tahiyya ta biyu take da tsaho akan ta farko. Na'am.
وقبل الدعاء.
Kuma kafin addu'a.
حدثنا القاضي أبو علي رحمه الله بقراءة عليه قال حدثنا إمام أبو القاسم البلخي قال حدثنا الفارسي عن أبي القاسم الحذائي عن أبي الهيثم بن كليب عن أبي عيسى الحافظ حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الله بن يزيد المقري حدثنا حيوة بن شريح حدثنا أبو الهادي الخولاني عن عمرو بن مالك الجنبي وأخبره أنه سمع فضالة بن عبيد يقول سمع النبي صلى الله
Ya ƙulu. Shi Sayyidina Fudala ɗan Ubaidu yana cewa sami annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi. Manzon Allah yana zaune sai ya ji daga cikin sahabbansa yana addu'a a cikin sallarsa.
فلم يصلى على النبي صلى الله عليه وسلم.
Amma fa bai salati ga manzon Allah ba.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Tunda shine mai jagoran, ai shi zai koya. Ta yi sallu kamar ra'aytumuni usalli. Dan haka idan ya ga wani yayi sallah ba yadda yake so yayi ba, take sai ya gyara masa. Ana ji ko? Ai akwai wanda ya je sallah ya ce je ka sake sallah ba kai sallah ba ko? Mai kotan kuciya ko? Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce da shi, sai ya ji shi wannan yayi gaggawa.
أجل هذا؟ نعم.
Summa da'ahu, sai ya kira shi.
ودعاه فقال
Iji yayi addu'a kaf bai masa salati ba. To ba zo wajen ba? Ba shi Imamun Shafi yake magana ba?
فقال له ولغيره:
Ai kun fahimci bambancin su. Kawai su malamai ba wani abu mai zafi suke sabawa a kansa ba. Kai mai fahimta ya danganta da malamin naka yalwar kirjinsa da zai daidaita fahimtar su, sai ka ga kowa akan yadda yake. Albamu albarkacin su. Sai ce wannan yayi gaggawa, manzo Allah sai ya kira shi.
فقال له ولغيره:
Ya faɗa gare shi da waninsa.
إذا صلى أحدكم،
Wato kamar kenan ya kira shi kuma akwai wasu a wajen, to ku zo ku ji wani abu shugaba sallallahu alaihi wasallam.
نعم، إذا صلى أحدكم
Yace ɗayanku idan zai sallah
فليبدأ بتحميد الله والثناء عليه،
ya fara da godiya ga Allah da kirari gare shi.
نعم، ثم ليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga nan sai yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi ne fa yake koyawa.
ثم ليدعو بعد بما شاء.
Daga nan sai ya roki abin da yake so. To in yi haka to ya keta hijaban sama, Allah zai amsa addu'a. Amma dan kai ta addu'a ba kai salatin manzo Allah ba, addu'a ka tana kawai rara gefe ne a sama. Salatin shi ke sawa addu'a ta kece ta tafi ta kai inda za ta kai.
ويروى من غير هذا السند
An rawaito daga wannan sanadi.
بتحميد الله، نعم، بتمجيد الله، وهو أصح.
A'a, bi tamjidillahi dai, da kirari ga Allah. Wannan shine mafi inganci.
نعم. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال:
Sai na Umar dan Khattab da gare shi ya ce,
الدعاء والصلاة معلق.
kun ji ba, ya ce addu'a was-salatu mu'allaqun ma baina as-sama'i wal ardi.
نعم. فلا
Addu'a ana ji malamai da sallah in kai sallah ka dai wannan azhar la'asar magariba da duhaka da tsayawar daren ka da duk gaba ɗaya da salatu tasbihin ka duk an kai suna nan suna rara gefe tsakanin sama da ƙasa.
نعم. فلا يصعد إلى السماء منه شيء،
Ba za su hau wani abu, ba zai hau ba na sallar ka wani abu
نعم، حتى يصلى على النبي صلى الله عليه
har sai an yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai kun ga shi yasa a cikin tahiyar kun kula za ku ji bayan kayi attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyiba as-salawatu lillahi, sai ka ce kuma assalamu alayka, dan kai mata fuka-fuki, sallar ta samu fuka-fukin tashi. To an buga stamfi kenan, shugaba ya buga stamfi akan sallarka sai ta tashi. Salatin suka riƙe ai su magabata, salatin suka riƙe suka samu duk abin da suka samu a wajen Allah. Babu abin da zaka je gaban Allah da shi, duk abin da ka shato masa yi maka kamar salatin manzon Allah. Shi yasa sai aka ji suna cewa qulubul arifina laha uyunun.
Yara ma la yarahu naziruna laha ajnihatun tadiru bi ghairi rishin ila malakuti rabbil alamina. Zukatan masana Allah tana da idanu, tana ganin abin da kai da kake da wannan idan ba za ka gano shi ba. Kuma zuciyar tasu tana da fuka-fuki, babu gyawaska, tana tashi zuwa masarautar Ubangiji subhanahu wata'ala saboda yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zurfafa to zai ga abin mamaki. Kamar zuma ne farar saƙa, duk da ake ta yaba maka shi, kai wannan zuma farar saƙa da daɗi ke baka taɓa sha ba, ba yadda za ka gane me ake nufi, amma ɗauki ka sha to sai ka zama abokin hira ga wanda ya taɓa sha. To haka salati yake. Allah ya azurta mu da yi.
وعن علي.
Daga Sayyidina Aliyu.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
بمعناه.
Da ma'anar wancan hadisin da aka faɗa.
وعن علي.
Daga dai Sayyidina Aliyu karamallahu wajah.
وعلى آل محمد.
Da kuma Ali Muhammad, amin. Ai salati ga manzon Allah da kuma ai ga Ali Muhammad.
وروى أن الدعاء
An rawaito cewa ita addu'a a batsarewa ce, a basha maka yawa ce.
حتى يصلي الداعي.
Har mai salati sai hatta shi adda'i mai da'awa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai yayi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعن ابن مسعود.
Daga Abdullahi dan Mas'udu.
إذا أراد أحدكم أن يسأل الله شيئا.
Ɗayan ku idan yana so, Abdullahi dan Mas'ud fa babban ina daga cikin hadiman ma'aikin Allah da na gaya muku, ana ji ko? Shine wadan nan da na taɓa gaya muku. To shine yake wannan maganar, yace idza arada ahadukum an yas'ala Allah shay'an, duk wanda yake so ya roki Allah wani abu,
فليبدأ بحمده وثناء عليه.
Ya fara da godiya gare shi, da kyakkyawan yabo gare shi,
بما هو أهله.
Da abin da yake shine ahalinsa na yabo.
ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم.
Sannan isalati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ثم يسأل.
Sannan ya roki abin da yake so. Kai masa yabo, ka girmama shi, ka girmama shi. Wataƙila gobe a zo da irin samfurin da manzon Allah ya bayar wanda ake wa Allah kirari da su a roƙe shi. To bayan kai masa kirari ka yabe shi, sai ya ji ka kana cewa sallallahu ala Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sai Allah ya ji kana cewa Allahumma azim sha'anahu wa bayyin burhanahu wa ablij hujjatahu wa bayyin fadilatahu wa taqabbal shafa'atuhu fi ummatihi wasta'amirna ala sunnatihi ya rabbal alamin wa ya rabbal arshil azim. Allahumma ya rabbi ihshurna fi zumratihi wa tahta liwa'ihi wasqina bi ka'sihi wanfa'na bi mahabbatihi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hakka tafaka tafaka tafi, sai kuma ka roki abin da kake so. To lallai ko Allah zai amsa maka wannan.
Fa innahu ajdaru an yanjaha.
Lallai Allah zai amsa, sai dai lokaci ne kuma sai wanda yake so. Domin abin da yake cewa, yake ce abin da Ibn Askandari Ashazali, Ibn Ata'illah yake cewa la yushakki kannaka adamu uqul mau'udi la'annahu yastajib laka fi waqtil ladzi yuridu la fi waqtil ladzi turidu. Jinkirin amsa maka kada baka kokwanton cewa Allah bai amsa ba. Me za ka roƙe shi har ce ba zai baka ba? Kai in wanda duk zai tunanin cewa ya roƙi Allah bai amsa masa ba, to ba ma magana wai ya san Allah ba ne, bai ma san kansa ba. Shi har yanzu bai san kansa ba, sanin da ya kamata yi wa kansa. Kai akan kanka da ganin da ya maka, da tsawon da ya baka, da gajartar da ya baka, da kyan da ya baka, nawa ka bashi? Duk sanda kake so ka je kai fitsari ka yi, nawa kake biyan sa? Ya aje maka mala'iku su ne maka hidima, nawa kake biyan sa? Saboda haka babu wani abin da zaka roƙe shi bai baka ba, sai dai zai baka ne lokacin da shi yake so, ba kai lokacin da kake so ba. Kuma akan abin da yake so, ba akan abin da kai kake so ba. Wannan kawai shine abin. Amma duk sanda ka roƙi Allah, ka tabbata Ya amsa maka, kuma yana amsawa, yana amsawa, yana taimaka wasu abubuwa a ɓoye na alkhairi wanda kai ba lallai ka riska ba, wataƙila ƙarfin imaninka bai kai ka ga waɗannan abubuwan ba. Amma lallai duk sanda aka roƙi Allah, lallai Allah ya amsa. Allah ba abin da yake so irin a roƙe shi, dan yana cewa yana fushi ma idan ba a roƙe shi ba. A mace ake ma ya abu bikum rabbi laula du'a, ba dan addu'a ku ba Allah ba ruwansa da ku, sai ya tafi da ku ya kawo wanda za su roƙe shi. Saboda kuma babu sharaɗi, malamai suna faɗa sharaɗi a roƙon Allah, amma ni abin da na fahimta wallahi duk sharaɗin ana faɗa ne saboda a samu cikakkiyar salaha. Amma in dai zunzurutu roƙon Allah ne, wallahi ba sharaɗi, in dai ka roƙe shi zai amsa. Tun daga Ƙaruna can fa da zai halaka. Ƙaruna, Annabi Musa shi a gaba ne masa addu'a, ƙasa tana haɗiye shi, ina cewa ya Musa ka taimake ni, ya Musa ka taimaken, fa a githni ya Musa. Allah yana kallon su har aka kai shi inda za a kai shi. Da ya je Ɗuri Sina, kun san abin da Ubangiji ce da shi? Yace ya Musa, Ƙaruna ya nemi taimakonka baka taimake shi ba, da ni ya ce in taimake shi wallahi da na taimake shi. Addu'a akwai sharaɗi? Kawai ka yadda shi zai baka, shi kenan sharaɗin. Kakka kira tsimbirbira ka ɗauka shi zai maka, a'a shi za ka kirawo kai tsaye, to magana ta ƙare. Ana magana sharaɗi ne saboda a samu direwar salaha, don kuma abin da zai baka ya zama ya dire maka har gaban alkiyama. Amma idan ba haka ba wallahi duk sanda ka roƙi Allah, an dai shi ka roƙa, to magana ta ƙare. Allah ba mu ikon yi. Na'am.
وعن جابر رضي الله عنه قال
Daga Sayyidina Jabiru Allah ya ƙara da gare shi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce
لا تجعلوني كقدح الراكب.
Kar ku sanya ni kamar wato kadahi, daro na matafi mahayi.
فإن الراكب يملأ
Shi mahayi sai ya cika ƙwaryarsa ko daron shi.
ثم يضعه ويرفعه.
Sai ya ɗauke shi kuma ya ɗora kayansa a kai. Shi ruwan da ya zuba a ciki, fa'inita da ila sharabin, in ya so shan ruwan isha.
أو الوضوء.
Tawadda, an ya so alaula alaula don ruwan. Duk in ba wannan ba, wa illa bai sha ba, bai alaula da shi ba, kawai sai ya zubar da shi sai ya ɗebi wani. To manzo Allah ya ce kakku mai da ni kaman haka, ya zama kullum ku ta salati gare ni a kowace gaba, saboda Allah ya karɓi abin da duk kuke da buƙata.
ولكن يجعلوني في أول الدعاء.
Amma ku sanya ni farkon addu'a.
أو وسطه.
Wa wasadihi wa ausadihi dai.
وأوسطه.
Yawwa, da tsakiyar addu'a.
وآخره.
Da ƙarshen addu'a. Wannan kana son ka koyi wannan sai ka tafi da La'ilu. Shehu Jazuli ya ƙware akan wannan. Sai yayi salati, yayi salati. Duk darasi in ya zo ƙarshen darasi sai ya yi addu'a, sai ya yi addu'a ga iyaye, sai ya yi addu'a ga tsayawa akan sunna, sai ya yi addu'a haka haka haka. Ku ga da ya kawo asma'un nabi sallallahu alaihi sunayen manzon Allah ko ya kawo sayyidina Muhammadun Ahmadun, ya kawo ya rufe, sai ya ce Allahumma ya rabbi bi jahi nabiyikal mustafa wa rasulikal murtada tahhir qulubana min kulli wasfin yubaiduna an mashaharatika wa muhabbatika wa amitna ala sunnati wal jama'ati wa shauqi ila liqa'ika ya zal jalali wal ikram. Yace ya ubangiji, ina roƙonka albarkacin annabin nan da na jero sunansa 102. Ana ji ko? Annabikal mustafa kenan, annabinka abin zabi, wa rasulukal murtada tahhir qulubana min kulli wasfin, ka tsarkake zukatanmu daga duk wata sufa yubaiduna da za ta nisanta mu an mashaharatika, da ganin girmanka da kuma ƙaunarka. Haka haka haka. To in ya rufe kuma sai ya shiga wani fasalin, in ya shiga wani fasalin kuma tsakiyar fasalin sai ya addu'a, ƙarshen fasalin sai ya yi addu'a. Wanda ba ya karanta Dalail an bar shi a tasha. Duk salatin da zai wallahi an bar shi a tasha.
An bar shi a tasha sai ya taho. Shi ma da Abdulkadir sun tafi. Ya sa a ba tashar ƙofar Nasara ba. Ina gindin gadonsa ma ba inda ya tafi, ko tashan ma bai je ba. In dai maganar salati ake ka aje da la'ilu, wallahi an baka a tasha. An baka a tasha. An banda cikin da la'ilu na za a ce Allah kai salati gwargwadon ikonka, gwargwadon mulkinka, gwargwadon saninka, gwargwadon rahamarka. Kai ta jin kansa ma rahama sai ta ƙare. Kai ta yi masa albarka, albarkan ma sai ta ƙare babu ita. Ai sai da la'ilul khairat.
Wa qala Ibn Adayin.
Dan Ada'illah ya ce, Ibn Ata ya ce addu'a tana da rukunai,
Liddu'a wa ajnihatu,
tana da fuka-fukai, tana da sabuba, Tana da fuka-fukai da take tashi da shi.
wa asbabun, wa awqatun.
Fuka-fukan shine salatin manzon Allah. Sabuban kuma shine kamar cin halal da kuma yaƙini. In ka roki Allah kai yaƙini kawai ya amsa. Kakkai kokonto. Kakkai kokonto. Kakkai ai akwai masu yaƙinin ma da in suka tashi ma a biye musu girma, a biye musu girma, yi musu girma suka ga nauyinsa. In suka tashi suka yi Allah sai su yi munajati da Allah. Ce Ubangiji, na rantse da girman zatin ka ga ka ba zan roƙi kowa ba. Ubangiji ina da kai wallahi ba zan, na rantse da zatin ka ina da kai ba wanda zan roƙa. Kuma sai ya musu. Kuma haka yake so. Ka sami yaƙini ba kokonto. Kakkai addu'a ka dinga kokonto ko za a ansa ko ba za a ansa. A'a shikenan kuma kai da kanka shedan ya lalata maka addu'a. To wannan shine sabuban addu'a, ka sami yaƙini. In kai ka sami yaƙini.
Wa awqatun.
Tana da lokuta, lokutanta kamar tsakiyar dare, kamar lokacin sahur, kamar ranar Juma'a, kamar ranar Alhamis, kamar ranar Litinin, kamar bayan salloli guda biyar. Ana ji ko? Kamar lokacin da ya zama aka faranta wa iyaye suka ce da kai ya Muhammad Allah ya maka albarka. To wannan gabar addu'a ce, in kai roƙo Allah zai amsa. Ai an fahimta. Duk sanda ko malamin ka ya ce ya fulan barakallahu fika ya fulan, to sai kai addu'a, gabar addu'a ce. Ko ka gama salati, gabar addu'a ce. Lokutan, wato lokutan suna da yawa na salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Fa in wafaqa arkanahu qawiya.
Idan ka dace da rukunan nata sai ta ƙarfafa.
Wa in wafaqa ajnihatahu dara fi samai.
Idan ka dace da fuka-fukanta sai ta tashi zuwa sama, shine kai salatin manzon Allah kenan.
Wa in wafaqa mawaqitahu faza.
In ka dace da lokacinta to sai ka rabauta, sai ka samu ijaba. Ka kamar yanzu lokacin sahur ai lokaci ne wanda Ubangiji ma da kansa ya faɗi ma ibadar da za a yi. Wa bil ashari, ba abin da za ka yi wannan lokacin sai ka yi ta astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, ko subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Akwai wani sahabinsa da ya kama masa kuɗi, ya Rasulullahi ni ina fama da rashin kuɗi. Sai ba ka da kuɗi, ci to aina anta wa tasbihil mala'ikati. Sai kana ina ga tasbihin mala'iku da suke yi. In kana yi ka gazgata a kai, duniya za ta zo maka hancinta a turmuze. Sai ce wa mahiya ya Rasulallah, wa mahiya ya Rasulallah. Sai ce kullum alfujir ya tasan ma fitowa kana zaune har zuwa sallah asuba ka dinga subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah wa atubu ilayh subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah wa atubu ilayh. Daga nan har salatu sai ka tashi kuma ka raka'atul fajr kuma ka tafi masallaci. To in dai mutum yana wannan, to duniya za ta zo mace hancinta a turmuze. Ana ji ko? Yawwa.
Wa in wafaqa asbabuhu anta.
In ka dace da sabubanta sai ka tsira.
Fa arkanu hudurul qalbi.
To da farkon rukunan nata hudurul qalbi. Ai kaga ba rukunu ya ce ba arkanu, kaga ɗaya ya faɗa. Rukunan nata shine ka halarci zuciyarka, ka halartar da zuciyarka cewa Allah kake roƙo, kuma ka sami yaƙini, kuma kar kai mummunar addu'a ga wani. Ana ji ko?
Duk wanda yake mummunar addu'a ga wani, to kaman yana yi wa kansa ne. Kana jefa-jefan mutane, sunanka me? Jefaffe. Eh, jefaffe. Kamar aqidan malami kana ce an ka nuna mutum da dan yatsa ɗaya haka, kai da nawa ka nuna kanka?
Uku.
Da uku. Wani siyar ne na malami ne ya ce in ka nuna mutum kai masa haka kai, to kai ma kana cewa kai so uku, shi ka gaya masa ɗaya, kai kan so uku. Saboda duk wanda yake jifan mutane sunansa jefaffe. Ko ba wanda ya jefe shi sunansa jefaffe. Lalle ka yadda cewa Allah shi yayi ka, duk abin da kake so ka roƙi mahaliccinka, kai kama kafa da manzon Allah. Duk abin da baka da shi ka roƙi Allah zai baka. Duk abin da kaga ya ba wani yana nan a taska Allah, yana jiran mai roƙa ne ya roƙa. Na'am.
Warriqatu.
Da kuma taushi.
Wal istikanatu.
Da tabbata.
Wal khushu'u.
Da tsoron Allah. Kun ga durukunanta ne: hudurul qalb, riqqa, istikana, al-khushu, ta'alluqul qalbi billahi, wa qat'uhu min al-asbab. Waɗannan su ne rukunan addu'a. Wa ajnihatuhu, Fuka fukin addu'a asirku, gazgata gaban Ubangiji.
As-sidqu. Wa waqitu al
Kuma ka samu lokaci da za ka yi kamar al-asharu, kamar yadda na faɗa muku, lokacin sahur.
Wa asbabu salatu ala sayyidina Muhammad sallallahu
Sabubban karɓar addu'a, salati ga manzon Allah.
Wa fil hadith.
Ya zo a cikin hadisi.
Addu'a bayna salatayn la yuraddu.
Addu'a tsakanin salatin manzon Allah guda biyu, to ba a raddinta. Farko ai salati 10 ga annabi, sai addu'a, sai a sake salati, sai addu'a.
Wa fi hadith akhar.
A cikin wani hadisi daban.
Kullu du'a'in mahjubun.
Duk wata addu'a a bar shamakewa ce, duna sama'i, kuma bayan sama.
Fa idza da'at as-salatu.
Idan wato alayya, idan salati ya zo gare mu, Sai addu'ar sai ta hau sama.
sa'ida du'a. Wa fi du'a Ibn Abbas.
A cikin addu'ar Abdullahi dan Abbasu ga abin da yake cewa nan.
Allazi rawahu anhu Hanash.
Eh, wanda Hanasun ya rawaito shi.
Fa qala fi akhirih.
Ya faɗa a cikin addu'arsa: wastajib du'ai, Allah ka amsa roƙona.
Thumma tabda bis salati.
Sai ka fara da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataqul.
Wa taqul.
Allahumma inni as'aluka an tusalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika afdala ma sallaita ala ahadin min khalqika ajma'in.
Amin.
Amin. Haka zaka ce, Allahumma ni ya Ubangiji ina roƙonka kai salati ga shayabo.
Abduka wa nabiyika.
Shine Muhammadu. Kalmar Muhammadu da Hausa shayabo. Kai salati ga shayabo, bawanka, annabinka, jakadanka, mafificin salatin da kai a bisa wani daga cikin halittarka, ajma'in, gaba ɗaya.
Wa min mu'adil salati alayhi.
Ina daga cikin wuraren da ake salati ga manzon Allah.
Inda zikri sama'i ismihi.
Eh, inda zikir zama, lokacin ambatansa, wa sama'i ismihi, da kuma jin sunansa.
Aw kitabi.
Kaji ladani ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ka ce sallallahu alaihi wasallam, ko assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Ko kuma kaji mai huɗuba, ko wasu ma wani Muhammadin za a kira su kuma sai su yi manzon Allah salati saboda sunan aka faɗa. Eh, akwai mutane kamar an sashi da gatari, suna da ɗa Muhammadu, aka za shi ta kiransa kai Muhammadu kai. Da kaji Muhammadu kai kuma sai kai wancan. Na'am.
Aw inda azani.
Ko kuma lokacin kiran sallah.
Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi wanda Turmuzi ne ya rawaito wannan hadisin, an turmuza hancin mutum, zikirtu indahu falam yusalli alayya, da aka ambace shi, aka ambace na a wajensa bai mun salati ba. Idan an ce ashhadu anna Muhammad rasulullah, sai in shiru. Eh, wai wato ma'ana ya taɓe, ma'ana an turmuza hancinsa ya taɓe, takaici ya cin masa. Lalle in ka ji sunan manzon Allah to kai masa salati. Eh.
وقد أبدى فيه ذكر حبيب ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عند الذبح.
Eh, amma Ibn Habib Ɗaya daga cikin turakun Malikiya ya kyamaci a ambaci sunan manzon Allah lokacin da za a yanka dabba. Ka ce bismillahi, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kun san dalilinsa? A wannan lokacin shi nabiyar rahmatu ne, kuma kana dadira wuka kana salati ga manzon Allah. Ana ji ai wajen lokacin yanka inda kai bismillah shikenan ya halatta ma ka ci, sai ka bari in an soya za ka ci, sai kai salati ga manzon Allah. Amma kana kikara wuka kana salati ga manzon Allah, yayin da shi in an kamo tsuntsu aka kamo shi da ransa, in dai ka bashi tsuntsu da ransa na farauta, kana bashi sakinsa zai nabiyar rahmati. Komai girman tsuntsu in ka bashi, in dai da ransa ka bashi, ya Rasulullah hadiya, to masha Allah, shi sai ya sake shi. Kai ya tsirar da kai, shi kuma ya zama masa rahma ne. Sallallahu alaihi wasallam.
وقرأ سنون.
Imam Suhununu ya kyamaci as-salatu alaihi inda ta'ajjubi, salati gare shi lokacin mamakin wani abu.
وقال لا يصلى عليه إلا على طريق الاستحباب.
Yace Shi a fahimta sa kenan malam Sahanunu. Shi Sahanunu shine malamin, ƙwararren malamin malikiyan nan wanda ya taho wajen Imam Malik zai ɗalibance shi, sai ya zo tar Imam Malik Allah ya karɓe shi, sai ya zauna gaban Ibn al-Qasim, babban almajirin Ibn Qasim, Sayyidina Sahnun gashi. Allah ba mu albarkacin sa. Na'am.
وقال
Sunansa Abdussalam, Abu Sa'idin Abdussalam bin Sahnun ibn Sa'ad ibn Habib radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
لا يصلى عليه إلا على
Yace ba a salati ga manzon Allah sai a bisa tafarkin neman lada dan zatin Allah da kuma neman lada.
وطلب الثواب. وقال أصبغ ابن القاسم موطنان لا يذكر فيها فيما إلا الله.
Mallam Asbagu ya ce ga Mallam dan Qasimu Waje bi ba ambatan kowa sai Allah.
الذبيحة والعدس.
Mai yanka kar ya ambaci kowa sai Allah. Mutum ya ce alhamdulillah, shikenan.
فلا تقل فيهما بعد ذكر الله.
Muhammad Rasulullahi. Kakka faɗa haka.
ولو قال بعد ذكر الله صلى الله على محمد.
In ya faɗa Sallallahu alaihi wasallam, idan ko da mutum zai faɗa bayan ambatan Allah ce sallallahu ala Muhammadin,
لم يكن تسمية له
ma Allah, bai kasance ambato gare shi ba tare da Allah.
وقال هو أشهب.
Malam Ashabu ya ce ya ce
قال ولا ينبغي أن تجعل الصلاة على النبي محمد صلى النبي صلى الله عليه وسلم فيه استثناء.
Baya kamata a sanya salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ya zama wani abu ne kawai na marmari kawai duk sanda ka ga dama. A ya kamata lokaci da ya zama wato akwai khushu'i, ko da ma wani lokaci ne, to ya zama sanda zaka salatin akwai khushu'a tare da kai, ba kawai sabo ba.
وروى النسائي عن عوف بن عوس.
Nasa'i ya kawo daga Aus dan Aus.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace al'amru bil ikisari min salati alaihi yawmul juma'a, abinda ake umarni daga yawaitawa da salati gare shi shine ranar juma'a a samu 70,000 ko 50. Idan kuma mutum ya zama baki da kunu, sai in 12 ko alifa, sai 12,000. Amma dai salati ai ya kamata ranar juma'a kan wannan halarar ya kamata sai ta tashi, ba za ka daina ba sai ta tashi. Haka ya kamata. Sai ranar juma'a ta musamman ce salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma anan milal ahwal ya khayra rahimi.
وصلي على المختار بالآل هاشم.
Allah.
شفيع الورى أمره شقا.
يوما
اللهم
الله.
وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم اجعل
ينبت عن الأولياء والعلماء كما ينبت.
وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم اجعل الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البطل. وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم أشرح بالصلاة عليه صدورنا، ويسر بها أمورنا، وفرج بها همومنا، واكشف بها همومنا، واغفر بها ذنوبنا، واقض بها ديوننا، وأصلح بها أهوالنا، وبلغ بها آمالنا، وتقبل بها توبتنا، واغسل بها حوبتنا، وانصر بها حجتنا، وطهر بها ألسنتنا، وأنس بها وحشتنا، وارحم بها غربتنا، واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا، وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا، وذلا يوم القيامة على رؤوسنا، وسجل بها يا رب موازين حسناتنا، وأتم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتاوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره، فمتينا اللهم في الدارين برؤيته، وثبت قلوبنا على محبته، واستعملنا على سنته، وتوفنا على ملته وأشرنا في زمرته الناجية وحفظه المفلحين، وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنينا. وأوردنا هوضه الأسفى واسقنا بكاسه الأوفى، ويسر علينا الزيارة عرمك وعرمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا، وأدم علينا الإقامة بعرمك وعرمه صلى الله عليه وسلم إن شاء الله إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك، ونقسم به عليك إذ هو أعظم ما نقسم بحقه عليك، ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا ربي قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفة، فنيم المشتكى إليه أنت يا رب، بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا، وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا. اللهم وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا، وببابك نكب فلا تطردنا، وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم أرحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأسلي أهوالنا واجعل بداعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا، وحقق بالزيادة آمالنا وختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يكفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا. يا خير مامول وأكرم مسؤول، إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
A ba da zaɓi. Maimakon ba da zaɓi, yin a cikin sallar shi ya fi. Maimakon ba da zaɓi a ce an yi ba a yi ba, ba a da laifi. Shi ne abin da ya yi mafarkin, kuma sha Allah ina kyakkyawan zaton da shugaba yi mafarkin. Matuƙa kuwa. To Allah Ubangiji mun gode masa. Mun gode wa Allah. Wannan
Tambari ne na karɓar abin da ake yi. Ya Ubangiji ya yarda da abin da ake yi, kuma shugaba yana tare da abin da ake yi. To babu abin da za mu da Allah sai godiya, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da salati goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da yin subscribing guda ɗaya, mukan samu ƙwarin gwiwar ɗora shirye-shiryenmu guda 10. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zauren Baba TV, mafitar al'umma.